Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da kuma mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka hamma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji masu shigar da kara a Amurka sun ce sun samu faifan sautin muryar tsohon shugaban kasa Donald Trump, inda ya buƙaci a ɗauke masa wasu takardu bayan ya sauka daga mukami. Gwamnatin Amurka dai ta taƙaƙaba a kamfanoni huɗu na Sudan takunkumi kan laifin rura rikici tsakanin dakarun gwamnati da kuma na NATO na 'yan RSF. A Najeriya kuwa, Abujar ƙasar, mazauna birnin sun rungumi sabon farashin man fetur da aka sanya bayan janye tallafin mai daga gwamnati.
Da muna ɗauka ₦300, 400 a nan, amma yanzu muna ɗauka ₦600. Lita 18 za a baka a kan ₦10,000 yanzu. So kagan ka jinya so biyu, kuɗin nan ya ƙare, wannan mai ya ƙare.
A Senegal kuwa, rikici ne ya barke tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga jim kaɗan bayan yankewa madugun 'yan adawa Usmanu Sonko zaman kasan shekaru 2.
Zanga-zanga duka cikin unguwanni, inda ana nan suna ta kona abin ga tayoyi da jehe-jehe tare da 'yan sanda. Nake wajen abin ga university ta nan gurin birnin Dakar, gaskiya 'yan sanda sun yi arangama tare da ɗalibai.
Akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Gwamnatin Amurka ta sanya wa kamfanoni huɗu da wasu ɗaiɗaikun mutanen Sudan takunkumi sakamakon ƙara rura wutar rikici tsakanin dakaran rundunonin tsaro biyu da ba sa ga maciji da juna. Takunkumin zai taimaka wajen hana ɓangarorin samun manyan kuɗaɗe da suke samu a ɓangaren haƙo ma'adanan ƙasar. An kwashe makonni 7 ana gwabza faɗa a Sudan, wanda ya sanadiyar raba mutane miliyan 1.5 da muhallansu.
The frightening thing is, no one seems to know how to stop the war, which on Wednesday saw at least.
Wakilin BBC ya ce abin tashin hankalin shine ba a san lokacin da rikicin zai zo ƙarshe ba, don ko a jiya Laraba sai da aka kashe fararen hula 18 a kudancin Khartoum. An samu rikici tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a Dakar, babban birnin Senegal, bayan da kotu ta yanke wa shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko hukuncin ɗauri na shekara 2. Duk da cewa an wanke Usman daga zargin aikata fyaɗe, sai dai an same shi da laifin nuna rashin tarbiyya ga matashiya 'yar ƙasa da shekaru 20. Shugaban 'yan adawar ya ƙaryata dukkan zarge-zargen da ake masa, kuma magoya bayan sa na ganin hukuncin a matsayin maƙarƙashiyar hana sa takarar shugabancin ƙasar shekara mai zuwa. Ya zargi shugaba Macky Sall da shirya ci gaba da mulki karo na uku, wanda hakan ya karya dokar tsarin mulkin Senegal. Masu gabatar da ƙara a Amurka sun ce sun samu faifan sautin muryar tsohon shugaba Donald Trump, inda ya buƙaci da ɗauke masa wasu takardu bayan ya sauka daga mukaminsa. BBC bata samu jin sautin ba, kuma har yanzu ba a fitar da shi ga kowa ba. Sai dai Mr. Trump ya sha ƙaryata dukkan zarge-zargen da ake masa.
A spokesman for Mr. Trump described the allegations as leaks from radical partisans.
Wakilin BBC ya ce mai magana da yawun Trump ya bayyana zarge-zargen a matsayin cin dunduniyarsa da kuma cin zarafin magoya bayan Trump. Labaran duniya suna zo muku daga sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ta ce an kama shugabanta Parvez Elahi a birnin Lahore. Jam'iyyar ta wallafa faifan bidiyon da ya nuna yadda 'yan sanda suka kama tsohon ministan na lardin Punjab, Parvez Elahi, a kusa da gidansa. Makon da ya gabata ne wata kotu ta hana sa belin wucin gadi bayan an zarge shi da laifin cin hanci da rashawa. Daurin ban mamakin da aka yi wa tsohon Firaminista Imran Khan a watan da ya gabata ya fusata magoya bayansa, har ta kai ga su kai zanga-zanga a manyan biranen ƙasar da suka kuma mamaye wasu gine-ginen sojoji. Shugaba Moldova Maia Sandu ta ce taron shugabannin ƙasashen Turai na yau ya nuna yadda nahiyar ke da ƙwarin gwiwar dawo da zaman lafiya a Turai. Ta ce matakin da aka ɗauka na gudanar da taron a ƙasar Ta da ke da nisan kilomita 20 zuwa iyakar Ukraine ya samar masu da kwanciyar hankalin cewa nan gaba za su samu zaman lafiya da 'yanci a Moldova.
I would like to thank all the leaders for standing by Moldova. Your presence here.
Shugaba Sandu kenan take cewa ina amfani da wannan damar wajen miƙa godiyata ga dukkan shugabannin da suka tsaya bayan Moldova. Halartar ku ta tabbatar da cewa muna da mataimaka. Ina sake miƙa godiyata a gare ku a maimakon dukkanin ɗaukacin 'yan Moldova. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Sudan. Gwamnatin Amurka za ta kakaba a kamfanoni huɗu na Sudan ɗin takunkumi kan laifin rura rikici tsakanin dakarun gwamnati da na 'yan RSF. An dai cimma hakan ne bayan tattaunawa da wakilan ɓangarorin da ke yaƙi da juna ta rushe a tsakaninsu. A jiya Laraba dai akalla farar hula takwas aka kashe daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke gwabza faɗa a birnin Khartoum. Bilkisu Babangida ta haɗa mana wannan rahoton.
Ma'aikatar harkokin kuɗi ta Amurka ta ce sabbin takunkuman za su yanke hanyoyin samun muhimman tallafin kuɗi ga duka ɓangarorin biyu da ke fafatawa da juna a Sudan. Kamfanonin da aka bayyana sunayensu sun hada da wanda ya mallaki wuraren haƙar ma'adanan zinare da ke ƙarƙashin ikon shugaban rundunar RSF, Janar Hamdan Dagalo ko Hemedti. Akwai kuma mai ƙera makamai na biliyoyin daloli da ke samarwa da sojojin Sudan kayan yaƙi. Amma masu sa ido da dama na nuna shakkun takunkuman na Amurka za su kawo wani sauyi. A yayin da yake magana a Oslo, babban birnin ƙasar Norway, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi tur da tashin hankalin, kana ya ce ba zai taɓa faruwa ba tare da wani mummunan sakamakon da zai biyo baya ba.
Now we're seeing actions again by both sides in clear
Ya ce yanzu mun ga matakai har ila yau daga duka ɓangarorin biyu na saɓawa yarjejeniyoyi da alƙawura da suka yi ta ɓangaren batun tsagaita wuta. Don haka wannan ma ba hanya madaidaiciya da za a dosa ba ce, tabbas ba abin da ya daidai da muradan mutanen Sudan ba ne. Za mu ci gaba da taka rawa. Har ila yau kuma muna duba matakan da za mu iya ɗauka na tabbatar da irin tsinkayarmu kan duk wasu shugabannin da ke saka Sudan akan hanyar da bata dace ba, da suka hada da kitsa tashin hankali da keta dokar tsagaita wuta da suka yi ta aikatawa.
Ceasefires that they've actually committed to.
Kasar Sudan ta shafe tsawon shekaru tana fuskantar takunkuman Amurka a baya. Abin fargaba a nan shine babu wanda ya san yadda za a yi a dakatar da yaƙin, wanda a ranar Laraba ya yi sanadiyar mutuwar akalla fararen hula 18 a yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da gwabzawa a kudancin birnin Khartoum. Mafi muni daga cikin tashe-tashen hankulan da aka sani ne da ya shafi fararen hula a birnin tun bayan barkewar faɗan.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan muka je Najeriya, yayin da ake fama da dogayen layuka a gidajen mai a wasu jihohin ƙasar, a babban birnin ƙasar Abuja kuwa an sami ƙarancin layi ne a gidajen man da lokacin da aka rungumi ƙarin farashin man fetur ɗin da mazauna birnin suka yi. Tun da fari dai an sami dogayen layuka washegarin ranar da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur a ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji ya zagaya birnin na Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Oh, now you say 5 liters now.
Is it na 10 liter now?
Eh.
Wetin na come here, come dey. Na 10 liter im talk inside now.
To nan ina wani gidan mai da ke birnin Abuja. Kamar da kuke ji, ana zuba mai ne yayin da kuma ake faɗar yanayin farashin yadda yake kasancewa. Wani abu mamaki, yayin da wasu jihohi a Najeriya ake ta fama da gwamman layin mai sakamakon ƙarin farashin man fetur da aka yi, a babban birnin tarayyar Najeriya na Abuja akwai ƙarancin layin mai, wanda hakan ke nuna cewa mazauna birnin tarayyar na Abuja sun rungumi kaddarar wannan ƙari. Gaba da ɗaya daga cikin wannan gidajen man akwai wata tasha wacce ake hawa motoci, wanda kuma su daga cikin direbobin na tattauna da su kuma sun bayyana min ra'ayoyinsu kamar haka.
Sunana Sulemanu Muhammad. Gaskiya muna shan mai, amma gaskiya ba dama, 550 kowane gida mai yanzu, kuma babu layi. Gaskiya fasinja sun yi wahala, ko mu ma direba mu yi wahala, don saboda mai ya yi kuɗi. Idan mun gaya masu farashin da za su ta yi, suna yi fushi.
Nawa kuke yanzu ɗauka zuwa ina da ina?
Daga Jabi zuwa Area 1 muna ɗauka 200 da, amma yanzu na haka 300 muna ɗauka, kuma fasinja suna magana. In na fito daga safe 6:30, anything 3:30 na je gida, amma yanzu na kamar magariba je gida. In na kai gida ka muna samu kamar 5,000, 6,000.
Yanzu fa?
Yanzu haka ko 4,000 muna samu. Suna ya ja baya sosai.
Ya suna malamin?
Eh, sunana Sunday ne. A gaskiya kare kuɗin mai da aka yi nan ana samun ƙalubale akan tafiye-tafiye. Da muna ɗauka ₦300, 400 a nan, amma yanzu muna ɗauka ₦600. Lita 18 za a baka akan ₦10,000 yanzu. So ka gan ka jinya ya so biyu, kuɗin nan ya kare, wannan mai ya kare. Yanzu daga Zuba ana ɗauka mutane zuwa Bega, daga Bega zuwa Zuba ana ɗauka mutane 500, yanzu 1,000 ake ɗauka mutane. So jama'a da yawa da dama suna complain akan wannan tafiya na kai cewa ma za su bar aiki.
Sunana Sunday Tijjani, ni direba ne. Ɗauka fasinjar yanzu fa sai a hankali kawai, saboda kowa yanzu yana siya mai ɗin ma wajen ₦537 muke saya ɗin. Kamar da safe nan ma na sha mai ₦11,000 yanzu. To ɗaukar fasinjan da muke a da 400 muke ɗaukawa nan zuwa Nyanya ko Mararaba, amma yanzu ɗin 600 muke ɗaukawa zuwa Mararaba ɗin. To fasinja wayansu suna shigawa, wayansu ba su da kuɗin, suna tafiya kayansu. Tun da safe dai sawo biyu na je, ba zan koma gida da wani abu ba. So dole sai na je Nyanya kuma na dawo kafin ɗan samu abin da zan ba ma yara na da matan.
Batun janye tallafin man fetur da a Najeriya ya jefa da dama daga cikin 'yan Najeriya cikin damuwa sakamakon fargabar da suke da shi na karuwar samun matsin tattalin arziki da hakan zai haifar da fuskar tashin farashin kayan masarufi. Ko a jiya sai da ƙungiyar kwadagon Najeriya ta sha alwashin yin fito na fito da gwamnatin ƙasar akan matakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na janye tallafin man fetur din. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To shi kuwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi manyan hafsoshin sojin ƙasar ne da su guji rarrabuwar kai a tsakaninsu, inda kuma ya sanar da su irin tsarin da yake da shi ga fannin tsaro a Najeriya. Shugaban ya bayyana haka ne yayin wata ganawa ta musamman da manyan hafsoshin kwana wato sojin ƙasar kwana 3 bayan rantsuwar kama aiki. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Shugaba Tinubu ya fara ne da jinjinawa ƙoƙarin hukumomin tsaron, sannan ya buƙaci hukumomin tsaron su fito da tsare-tsare na zamani da za su taimaka wajen kawar da matsalar tsaron ƙasar. Shugaban ƙasar ya jaddada cewa a shirye yake ya yi duk abin da ya dace domin ɗorawa akan nasarorin da aka samu a fannin tsaro a baya da kuma samar da sauyi a ɓangarorin da aka samu tangarɗa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaron ƙasar, Babagana Monguno, na daga cikin waɗanda suka halarci wannan ganawa, kuma ya yi wa manema labarai ƙarin haske.
He has made it very clear that he will not accept a situation.
Ya shaida musu ƙarar cewa ba zai lamunce yanayin da za a riƙa samun koma baya ba a daidai lokacin da duniya ke ci gaba. Kuma shi a tsarin da ya zo da shi, dole ne a yi tanadin tsaron ƙasa na bai ɗaya ta yadda dukkan hukumomin tsaron ƙasa za su yi aiki tare, don ko ba zai amince da jayayya tsakanin jami'an tsaro ba. Dole ne hukumomi su riƙa aiki tare wajen tattara bayanan tsaro da tsara matakan ɗauka da kuma zartar da matsayar da aka cimmawa a lokaci guda.
Consultations and also timely reports which must be acted on.
Hakanan kuma shugaba Tinubu ya buƙaci hukumomin tsaro su bullo da sababbin tsari na zamani da za su taimaka wajen magance matsalar tsaron ƙasar cikin gaggawa, kamar yadda shi ma zai aiwatar da sauye-sauye.
He's going to embark on a lot of reforms in terms of
Zai aiwatar da sauye-sauye da dama a ɓangaren tsaro, kuma zai yi kyakkyawan nazari a matsalolin tsaro a ruwan ƙasar nan, inda zai mayar da hankali akan magance satar ɗanyen mai, wanda ya ce ba zai taɓa lamuntar shi ba. Ya zama wajibi a kawar da duk wani abu da zai iya zama matsala.
He's already mandated the security agencies to come up with a blueprint.
Shugaban ƙasar ya kuma jaddada aniyarsa ta tabbatar da cewa ana kula da walwalar dakarun sojin ƙasar, kama daga biyan albashi da sauran haƙƙoƙinsu da kayan aiki da sauran abubuwa. Shugaba Tinubu dai ya sha alwashin baiwa fannin tsaro muhimmanci a jawabin da ya yi ranar Litinin jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki. Matsalar tsaro dai tana daga cikin manyan matsalolin da sabon shugaban Najeriya ya gada daga gwamnatin da ta gabata. Don haka an zira ido domin ganin irin sabon salon da zai zo da shi wanda ya babbanta da na baya. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To Abujan Najeriya ƙarfe 9 ne saura minti 16, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar har ma da jamhuriyar Kamaru. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To Gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Nijar, akwai kuma labarin wasanni, amma yanzu bari mu nufi jihar Kano, inda jam'iyyar hamayya ta APC ta ce zargin da sabuwar gwamnatin jihar ta jam'iyyar NNPP ta yi kan bashin da suka gada ƙoƙari ne kawai na karkatar da hankalin Kanawa, kasancewar babu cikakken bayani kan bashin da suke ikirarin sun bar musu. Jigo a jam'iyyar APC a Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso, ya ce suna maraba da duk wani bincike da sabuwar gwamnatin za ta yi, saboda a cewarsa idan binciken akwai adalci a ciki, to za a san to sai an yi bincike a ga gwamnatocin baya. Ga ƙarin bayanin da yi wa Zaharaddin Lawal.
Ba mu da wani damuwa da miƙa mulki, mun san cewar an bayyana shi kuma an rantsar da shi. Wannan ba wani abu ne sabo ba, kuma ba wai a jihar Kano aka taɓa faɗuwa zaɓe ko kai ka tsaya ka ci ko ka faɗi, kowa ya faɗi. Shi ma jagoran ita kanta ɗarika Kwankwasiyya Rabiu Kwankwaso, shi Sanata Rabiu Kwankwaso, ai ya tsaya shugaban ƙasa ya faɗi. Saboda haka ba wani abu ne sabo ba.
Ya kuka ji da irin bayanai da suke fitowa bayan rantsuwan nan, musamman shi sabon gwamna da yake zargin gwamnatin ku da ta shuɗe ta APC cewa an bar mata tulin bashi da ya kai fiye da naira biliyan 240?
To wannan wani abu ne wanda yake duk gwamnatin da ta shigo da gilli babu irin abin da ba za a faɗa ba, musamman gwamnati ta adawa za ta fito da abubuwa wadda za ta ɗauke hankalin jama'a, domin da abin da baka yi tunanin za ka zama ba ka zama, kuma baka da tsari a ƙasa, to wannan zai sa ka yi ta faɗan maganganu. Domin idan zan iya tunawa, bashin da Sanata Rabiu Kwankwaso ya bayar, wanda shine mai gidan shi wanda ya zama a yanzu a gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, ya bar bashi sama da biliyan 300. Ai kaga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsaya yayi ba abin wanda yake da amfani yayi, kamar irin wasu gadoji na cikin gari ya gama su kuma inasa. Idan kana so mutane su gamsu da kayan babbashi da yawa, sai ka fito da tsari na bayani kamar inda muka bayar a kundi cewar ga adadin bashin nan, ga ma ayyukan. Kaga sai mu gane ayyukan na waye, na gwamnatin bani na Malam Ibrahim Shekarau ko na Kwankwaso ko na mai girma gwamna Ganduje, da kanan sai mutane su gamsu ga adadin bashi. Amma ka faɗa ba a dunkule, wannan wani abu ne wanda ake so a ɗauke hankalin mutane. Kamar inda nake faɗa a kullum, ba su shigo da tsari ba kuma ba su da tsarin.
Kana cewa kamar ba su zo da tsari ba.
Ba su zo tsari ba.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi, mutanen ma da za su naɗa yanzu lokacin gama 44 an ba da sunaye na mutum goma goma, ana ta faɗa, ana dambe, ana kasa wani ba ɗan asalin Kwankwasiya ba ne, wani dawowa i kasa sunansa. Kaga babu tsari. Da tsari ai ka san ma wanda zaka naɗa ba sai ka tafi ƙananan hukumi ana ta rigima ana faɗa ba. Mu dai abin da muke buƙata a manta da wannan, a fito me suka yi wa waɗannan matasa alkawari za su taimake su, su taimake su. Wannan abubuwan da suka
faɗa sun ce za su tallafa musu, za su fito da ayyukan da gyara gari.
alkawari To sai shi muna gyara gari, za ka zo ka ce da mutane su fito su kwashe shara? Ai kai za ka je kwashe musu shara, wa zai ɗauko kuɗin?
Sun ce za su samar da ayyukan yi.
A yana za
da kyakkyawan tsari, har ma shi sa aka zaɓe sun.
Wannan yaudara al'umma suke, kuma za ka gani kana nan waɗanda suka yaudara za su gane gaskiya, yanzu sun fara ganewa.
Yanzu suna cewa za su bincika yadda aka yi waɗannan kuɗaɗe har suka taru suka kai fiye da naira biliyan 240 da aka bar musu bashi. Gaban ku ya faɗi?
Wannan wani abu ne mai kyau, domin ka fara bincika sai ka bincika na tsohon gwamnan jihar Kano a Sanata Rabiu Kwankwaso, wanda shi ma ya faɗa a takara ta shugaban ƙasa. Idan ka ce Musa ya faɗi ko Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi, Kwankwaso ne ya riga rana faɗuwa, domin ya tsaya zaɓe bai ci ba. Shi ma za a bincika nasa na biliyan 350.
Ranar rantsuwan nan ɗimbin mutane dubunnai sun fito, an yi dafifi, Kwankwasawa suna ta murna sun karɓi gwamnati. Wannan bai sa kun kare ba da watakila da za ku tunkari adawa nan da shekara 4 a jihar Kano?
Mutanen sa ne na Najeriya gaba ɗaya kaf, tun da ba su ci ko ina ba sai jihar Kano, shine suka zo. Ka ɗauka mutanen jihar Kano ne.
Amma Kanawa ne suna cewa.
Ba Kanawa ba ne, ina gaya maka. Duk inda ka zaga, Kaduna, Zamfara, Enugu, ko ina nan ne suka ci zaɓe, aka gayyace su suka zo. Kaka ɗauka yan Kano ne.
Amma suna cewa Kanawa ne suka fito.
Ba maganar Kana Ba gaskiya ba ne.
44. Amma ba ka za a ce kamar adawa ce ido ya
Ba adawa ba ne, ni magana ai nake ta gaskiya.
Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano. To idan muka je ƙasar Senegal, an yi taho gama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a birnin Dakar na Senegal, jim kaɗan bayan kotu ta yankewa madugun 'yan adawa hukuncin zaman kaso na shekaru 2. Kotun da ta wanke Usmanu Sonko daga zargin yi wa wata mata fyaɗe a wani gidan tausa da gyaran jiki, inda a baya ake tuhumarsa da lalata da yarinyar 'yar shekara 21. Tuni dai, wato tun da fari dai, Mr. Sonko ɗin ya musanta tuhumar da ake masa, inda ya ce makarkashiyar siyasa ce domin a hana shi takarar shugaban ƙasa a shekara mai zuwa, tare kuma da zargin shugaba Macky Sall Da son yi wa kundin tsarin mulki hawan kawara domin yin tazarci a karo na uku. To akan haka ne ɗazu-ɗazun nan na tattauna da Hajiya Rabi Maiga, mazauniyar birnin Dakar, kan halin da ake ciki.
Mutane ne sun shiga halin kaka rinsaye, zanga-zanga duka cikin unguwanni, inda ana nan suna ta kona abin ga tayoyi da jehe-jehe tare da 'yan sanda. Nake wajen abin ga university ta nan gurin birnin Dakar, gaskiya 'yan sanda sun yi aron gama tare da ɗalibai. Gashi na aka gudo ga tele, gashi nan dutsaye, kana ganin dutse, mutane suna tsoron hita. In dai ba su jan jan kin ba da suke hita suna aron gama tare da 'yan sanda.
Kamar misali a nan unguwarku da kuke, wani hali kuke ciki?
To mu dai nan gurin muna cikin karce bawo babu ne da dama dama, amma nan gaba gare mu kaɗan na cike kyar gwargi, can gurin ne abin ga opozan kin yake, Usman Sonko, can ne unguwar tasu. To can gurin dai an yi abin ga jihar gas lacrimogene farkunan tsohuwa. To mu dai nan gurin a gaskiya da dama dama karcen namu.
Kamar misali kin yi magana da waɗansu da kika sani da suke wannan yanki da ake tashin hankalin sosai, me suka faɗa miki?
Akwai wata a ke aiki mara take aiki cikin wata kilinika haka, likita mai zaman kanta.
Na'am.
Tunda suna cewa kowa ko abinci ba su ci ba, suna neman wanda za a kawo masa abinci, unguwar ba ta zowa.
Ganin cewar an wanke shi Usmanu Sonko daga laifin aikata fyaɗe da aka zarge shi da shi, wannan bai sa mutane sun ɗan samu sassauci ba?
Fyaɗe. To abin da ya bata masa rai, sun suna dibin ma yanke mashi hukunci za a yi bisa ga zancen waɗe da aka yi. To kuma sai suka kawo suka ce shi ne yake tura abin ga kamar matasa suna hitowa suna ga zanga-zanga suna kone-kone. To bisa ga wannan ne aka yanke mishi hukunci, kamar yana ingiza matasa suna wanga tashi-tashin hankalin.
Shin an saka dokar hana fita ne a nan inda kuke ko kuma a Dakar gaba ɗaya?
A to a halin yanzu dai ba mu ji dokar da aka azana hana ta gaskiya.
Amma dai mutane ba sa fita ɗin kenan, kowa na zanne gida.
A'a, ko kowa na zuwa gida, tsoron yan sanda duka, gashi nan suna jewa lacrimogene, ba a san ba abin da za su ba mutane. Wanda bai ma yi komai ba in suka gama da shi suna kama shi, ina za ka yi ta.
Hajiya Rabi Maiga kenan, mazauniyar birnin Dakar na ƙasar Senegal. To a jamhuriyar Nijar kuwa, hukumar raya ƙasashe ta Faransa ce ta yi niyyar fitar da euro miliyan 22, kwatankwacin kusan sefa biliyan 17, domin aikin tallafawar samar da abinci ga iyalai a tsarin nan da ake kira PASAM 5 da kuma aikin rigakafi a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a kudu maso yammacin ƙasar. Ministan kuɗi na jamhuriyar Nijar Ahmad Jidod da kuma jakadan Faransa a Nijar ɗin Sylvain Itté su ne suka sa hannu kan yarjejeniyoyin da waɗannan kuɗaɗe guda biyu, musamman ma dai aikin tallafin abinci mai gina jiki wanda zai ci gajiyar adadin euro miliyan 10 a matsayin tallafi ga iyalai masu rauni ta hanyar inganta wadatuwarsu da abinci. Daga Yamai rahoton Cima'ila Isufu.
Waɗannan kuɗaɗe a ɗaya ɓangare dai za a yi amfani da su ne domin tallafi ga ƙungiyar nan mai zaman kanta da ake kira ONG Karkara da kuma hukumar kula da kuɗaɗen ƙananan hukumomi AFECT. Ta haka kuma a ɓangaren ɗaya hukumar kula da wanzar da zaman lafiya ce ta HAP tare da hukumar 'yan Nijar C da ɗan Nijar Turwa N za su ci gajiyar wannan tallafi. Inda shirin rigakafi na kudu maso yamma zai ci gajiyar tallafin euro miliyan 12 domin martani ga ƙalubale iri-iri da yankin na kudu maso yamma ke fuskanta tare da mai da hankali kan samar da mafita mai ɗorewa. Jakadan Faransa a Nijar ne Sylvain Itté ya fara da bayyana cewa
Les deux projets cumulés se montent à environ 22 millions d'euros, soit un peu plus de 15 milliards de francs CFA.
waɗannan shirye-shirye guda biyu da aka jimilce sun tashi akalla a euro 22, kwatankwacin sama da biliyan ko miliyar 15 na sefa.
Ce sont surtout deux projets extrêmement concrets et qui vont directement, je l'espère en tout cas, impacter sensiblement la vie des citoyens et la vie des Nigériens.
Ya ce tsarurruka ne guda biyu da ke a zahiri yana sa ran za su taɓo kai tsaye rayuwar 'yan ƙasa, rayuwar 'yan Nijar. A nashi ɓangare kuma ministan kuɗi na Nijar Ahmad Jadur da yake nashi bayanan cewa ya yi.
Ces conventions témoignent de la qualité de la coopération entre nos deux pays et surtout notre volonté commune de travailler en synergie d'action afin de mettre en œuvre des projets structurants qui bénéficieront à nos populations et d'améliorer leurs conditions de vie de manière générale, en particulier dans le contexte des différentes fragilités auxquelles notre pays fait face.
Ya ce waɗannan yarjejeniyoyin sun tabbatar da ingancin haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma hukumomin Faransa. Ya ce musamman a cikin muradin haɗin gwiwa na aiwatar da ayyukan inganta rayuwar al'ummar Nijar a wannan lokaci da ake fuskantar matsaloli daban-daban. Ministan ya ce yana amfani da wannan dama don godewa hukumar raya ƙasashe ta Faransa game da taimako maras iyaka da take kawowa.
Je tiens surtout à remercier l'Agence française de développement pour sa contribution inestimable.
Taimakon na ci gaba, in ji ministan, kuma yana da muhimmanci sosai ga gwamnati wajen cikar burinta na ci gaba kamar yadda aka yi alkawali a cikin kundin alkawulan shugaban ƙasa na Renaissance Turwa ko farfadowa zagaye na uku da kuma cikin tsarin ci gaban tattalin arziki da na al'umma na shekarar 2022-2026.
Votre soutien continu est aussi très important pour nous dans l'accompagnement que vous apportez au gouvernement dans son ambition d'atteindre ses objectifs de développement tels que transcrits dans le programme Renaissance 3 ainsi que le plan de développement économique et social 2022-2026.
A halin da ake ciki, taɓarɓarewar tsaro na tauyewa ƙasar damar gudanar da ayyukanta na cin gashin kanta. Domin ƙarfafa tsarin tafiyar da harkokin gwamnati ne AFD ke ba da tallafi domin gudanar da ayyukan tallafawa yankuna masu rauni irin su Difa da Tillaberi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
To bari na fara da ta maula, inda kocin Paris Saint-Germain Christophe Galtier ya tabbatar cewar Lionel Messi zai buga da ta lashe La Liga na kakana na 27 jimilla. Messi ya ci wa PSG ƙwallo 32 a kara 74 da ɗaukar Ligue 1 karo biyu. Kocin Celtic Ange Postecoglou ya musanta batun cewar zai koma horar da ƙwallon kafa a ba da Ingila Tottenham bayan da yake shirin buga fafata ƙarshe a Scottish Cup a ƙarshen mako. Postecoglou ɗaya ne daga kociyoyi da dama da ake cewar zai karɓi aikin jan ragamar Tottenham domin mai gurma Antonio Conte wanda aka sallama cikin watan Mayu. Tottenham, wadda ta buga Champions League a bana, ta ƙare a mataki na takwas akan teburin Premier League a kakan nan da maki 60. Kenan a baɗi ba ita a wasannin zakarun Turai a Champions League da Europa League da kuma European Conference League. 'Yan sanda a Hungary sun ce sun kama mutum tara a jiya bayan da fada ya ɓarke a Budapest tun kan wasan ƙarshe a Europa League tsakanin Sevilla da Roma. 'Yan sandan sun ce an raunata magoya baya uku, aka garzaya da ɗan ƙasar Spaniya da na Sweden asibiti. Tuni jami'an tsaro suka ce sun fara bincike kan cin zarafin magoya baya da wasu rukunin 'yan kallo suka aikata laifin. Tana tsare da mutum bakwai daga Poland da za ta tuhuma. Kocin Roma Jose Mourinho ya faɗa cewar yana tantama kan makomarsa a ƙungiyar Italiya bayan da Sevilla ta yi nasarar lashe Europa League da cin 4-1 bugun fenaliti bayan da suka tashi kunnen doki daidai da ƙarin lokaci. Doke Roma da aka ya sa ƙungiyar ta rasa tikitin shiga Champions League a baɗi. Hakan ake alakanta kocin mai shekara 60 da cewar Paris Saint-Germain zai koma da horar da ta maula. Shi dai Mourinho ya yi koci a Portugal da Ingila da Spaniya da Italiya karo biyu, yanzu wataƙila ta Faransa. Yau aka shiga kwana na biyar ana kece reni a gasar ƙwallon tennis ta French Open. Tuni kuma Casper Ruud ya kai zagaye na uku bayan da ya caskara Giulio Zeppieri. Su ma Stefano Tsitsipas da Carlos Alcaraz sun kai bantansu cikin ruwan sanyi. Sai dai da kyar da gumin goshi Novak Djokovic ya kai zagaye na uku bayan cin motan Fucsovics 7-6, 6-0 da 6-3.
To gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labarin wasanni. To masauraro, kafin mi sallama ga wannan sanarwar.